Ahuwanku dai wannan dandali mai albarka na musan ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi a ƙasar Hausa, wadda kuma yanzu ake kan ci gaba da yi a ƙasar Hausa da wasu gefe na indigenous. 'Yan uwana, 'yan gwagwarmaya da Hausawa baki ɗaya, na shiga wannan dandali ne da wannan safiya ta 7 ga watan 8 shekara ta 2025 da nauyin zuciya da ɓacin rai ƙwarai da gaske bisa ga waɗannan labarai da muke samu. Kuma waɗannan labaran ba labarin ƙanzon kurege ba ne, gaskiya ce na cewa za a sasanta da Turji, inda aka fara sa malamai kamar su Ahlus Sunna, Asadus Sunna, wannan dai shahararren ɗan ta'addan da ike ta'addanci a mambari, ta'addanci a cikin gari, sa'ilin nan yana controlling ta'addancin da ke cikin daji. Yanzu sun fara shiga cikin daji suna neman su Turji su kawo ƙarshen wannan abin da suke, ba don ko ba saboda sun ga asirinsu ya kusa tonuwa. Domin idan an kama su Turji, to asirin malamai da 'yan siyasa Fulani da malaman Fulani da sarakunan Fulani, asirinsu ya tono. To shi ya sa suka yi wannan riga malam masallaci, kada a kama su ko a kashe su, domin a kama ƙanana su tona asiri. Shi ya sa suka yi wannan shirin domin su kawo su sa a rage, domin Bafulatani ba zai taɓa barin kashe Bahaushe a ƙasar Hausa ba, matsawar ba a ja layi ba. Wannan abin yana ɓata min rai ƙwarai da gaske, ba don komai ba saboda a wannan lokacin, a wannan marar za a fito da wannan kisisinar, wannan munafincin, saboda yanzu an ga an yi musu ƙofar rago, ana so a gama da su. So 'yan ta'addan Fulani suna so su yi rizabinsa shi Turji, kamar yadda kowane lokaci Hajiya take cewa lokaci na zuwa da Turji zai shiga jeran mutanen da za a karrama kamar yadda ake karrama Ɗan Fodiyo ana tunawa da shi. Wallahi maganan nan gaskiya ne. Shi yasa yanzu ba sa so a kashe shi, saboda suna da mission a kansa. Suna so a bashi ne a sake ajiye, a ba Hausawa iska kafin a yi musu wanda ba su tunani ba da sunan sasanci. Yan uwana Hausawa, baccin nan da muke fa gaskiya kamata mu farka. Babu wanda zai mana wannan yaƙin sai mu. Babu wanda zai taimake mu sai Allah, sai kuma mu kanmu. Domin Allah ya ce tashi in taimake ka. Idan ba mu tashi mun nuna wa gwamnati ƙinmu da rashin jin daɗinmu da rashin amincewarmu da wannan sasanci ba, to gaskiya wannan yaƙin zai cinye mu. Domin wannan wata dabara ce ta ta'addanci da Fulani suka saba yi ta yaudara, wanda daga ita za su yi amfani. Saboda haka dukkansu kansu ɗaya ne, da malamansu da 'yan siyasarsu da sarakunansu da matasansu. Wannan shiri ne wanda aka yi saboda yanzu sun ga gwamnati ta tsaya tsayin daka sai ta gama da 'yan ta'addan nan. To shi Turji suna da mission a kansa, suna so shi ma i zama majaddadin Ɗan Fodiyo. To saboda haka shi yasa suke so su yi rizabinsa, ba sa so a kashe shi. Bari in gaya muku gaskiya. Shi yasa suke so su ajiye shi domin wata rana da za su sake shiryawa wanda shi zai jagoranta. So yanzu da gaske ne mu Hausawa za mu zauna mu zira ido wannan abin ya tabbata? Ƙarya ne dukkan wani sasanci da za a yi da Bafulatani. An yi a wurare da dama, an yi a Katsina, an yi a Zamfara, an yi a Sokoto, an yi a nan a Kaduna, a nan Birnin Gwari. Har yanzu ba su bar ɗiban mutane, ba su bar ƙwacewa mutane babura ba, ba a ƙwace makamansu ba. To ka gaya min yadda za a sasanta da wani, a sasanta da waɗannan mutane kamar ruwan kogi suke, su yi nan su yi nan, suna gudu ne daga wannan wuri zuwa wannan wuri. Idan ka sasanta da waɗannan na wuri, za su koma wani wuri. Me isa gwamnati ba za ta san wannan ba?
Ba zan yi mamaki ba, domin mai ba da shawara a kan tsaro ai ɗansu ne, yaron 'yan ta'addan ne, ɗansu ne. Malaman da shi Bola Ahmed Tinubu yake takama da su, su ma 'yan ta'addan ne. Ministocin tsaron da babba da ƙaramin dukansu 'yan ta'addan ne. To kaga kuwa wanne adalci Bahaushe zai samu? Wanne adalci za a yi wa Bahaushe? Babu wani adalci, domin dukkan wanda zai kai koken Bahaushe ɗan ta'adda ne. Wanda isan ana kashe Bahaushe ɗan ta'adda ne. Wanda aka ce ka je ka lura da a tsaro ɗan ta'adda ne. To kaga kuwa Bahaushe in dai ba shi ya tashi ya shiga social media ya fito fili sa'ilin nan ya nuna shi bai yadda da wannan burin-burin ɗin ba, wato rumfar kura da gwado, ba zai yiwu ba. Dole ne Hausawa, ga duk mai hankali, ga duk wanda isan Bahaushe ne uwa da uba, dole ne hankalinsa ya tashi akan wannan shiri da ake so a yi a yanzu, domin ba zai taɓa zama alheri ga ɗan Bahaushe ba, ba zai zama alheri ga ƙasar Hausa ba. Wani shiri ake so a sake yi mana wanda ake so a ɓatar da mu baki ɗaya, saboda ba mu da wanda zai kai kokenmu a gefen gwamnati. To ya kamata dole ne mu san wace hanya za mu bi domin wannan gwamnatin mu yi magana da yaren da take ji. Matsawar ba mu yi haka ba, a gaskiya wannan shirin da ake mummunan shiri ne, mugun shiri ne wanda daga ƙarshe zai kwanzo min Hausawa ne. Kar ku manta, waɗannan 'yan ta'addan Fulanin sun gayyato Fulani daga ƙasashen Afirka, kuma manya-manyan Fulanin da suke ƙasashen Asiya da Amerika da sauran larduna na ƙasashen duniya suna tura kuɗi domin tabbatarwa da wannan abin da suke yi ɗin nan. Second batch na kisan Hausawa a ƙasarsu ya tabbata. To shin za mu kwanta mu ci gaba da bacci ne, ko kuwa za mu tashi tsaye ne? Za mu nemo wa kanmu 'yanci ne ko ko a'a? Wannan kitsen da ike wuta za mu bar shi mu ƙone ya ƙone ne, ko kuwa za mu yi ƙunar baƙin wake ne? To Hausa, gaskiya kamata mu farka. Idan muka bari wannan abu ya faru, wallahi ina tabbatar muku, wallahi kamar ka sha poison ne, ka sha guba, ka ce za ka zauna lafiya. Wallahi ba wani maganar zaman lafiya. Guba ba magani ba ce, kisa take yi. Bahaushe, ka farka, ka san ciwon kanka. Wallahi Fulani ba sa neman alheri gare mu, ba sa tunanin alheri, ba sa mana fatan alheri. Yanda suka ɗauko kisan nan namu za su ci gaba. Domin kisan da ake muku yanzu a maganar sasancin ba a ce za a nemi mazan da aka kashe musu mata da waɗanda aka kora da waɗanda aka yi wa fyaɗe da waɗanda aka karɓo kuɗin fansa da waɗanda aka kora daga gidajensu ba. A'a, Fulanin kawai ake so a zauna da su, ku kuma kun zama banza. An kashe ku, an kashe banza, an kore ku daga garinku, kun zama banza ƙarshen ta. A'a, Fulani za a kawo a garuruwan naku su zauna, kuma kuna nan kuna kallo. Hausawa, gaskiya ya kamata mu shiga karatun ta natsu. H Balarabe.